Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon labarin mai taken Aimana wanda Mami Yusuf Dabo ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin darussan da ke cikin wannan labari. Wani irin kuka take yi mai tsuma zuciya, kai daga jin kukan ka san irin kukan nan ne wanda yake tasowa daga ƙarƙashin zuciya. Ba kowa ke gane me kake ji ba sai wanda ya taɓa irin wannan kuka. Ya Mus'ab, mai nake gani da gaske ne? Dan Allah ka gaya min ba gaskiya ba ne. Wannan katin da na gani ba na gaske ba ne, ka ce ƙarya ne. Gaba ɗaya yayin nata da suka zagaye ta babu wanda ya yi magana, wanda ta kira da ya Mus'ab ƙasa ya yi da kansa yana ƙwafa. Kallo ɗaya za ka yi masa ƙasar ran maza ya ɓaci, saboda tsananin ɓacin rai ya ma kasa magana. Mami da bata san abin da ke faruwa ba, fitowar ta kenan daga ɗakinta da shirinta na tafiya wajen aiki. Da sauri ta ƙaraso wajen su inda ta ga yaran nata gaba ɗaya a tsugunne sun saka Aimana a tsakiya. Mansur, menene ya faru kuka zagaye Aimana? Lafiya kuwa? Da sauri wanda aka kira da Mansur ya ɗago ba tare da yayi magana ba, ya nuna wa Mami katin hannunsa, ya mayar da kallonsa kan Aimana da ke kuka har lokacin, sannan kamar ranta zai fita. Mami da sauri ta lalubi kujera mafi kusa ita ta zauna saboda wani jiri ne ya ɗebe ta luwu za ta faɗi, kaɗan ya rage ta je ƙasa. Ta soma ambatan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban gargaɗe ku akan maganar nan ba Munir, ba ku ji abin da na faɗa ba? A daƙile Mas'ud ya fara magana ransa a ɓaci. Ma mu fa ba mu muka gaya mata ba da abin da ta shigo gidan nan, ku bani waje, kiyaye mana zo nan. Ma yanzu dan Allah shi kamin shiru Mus'ab, Mami ta faɗa a tsawace ranta a ɓaci. Fu Mus'ab ya fice daga falon kamar yana shirin tashi sama. Mansur ya kalli Munir ya ce, biyaran nan ban yarda da shi ba, ka san halinsa. Da sauri Munir ya fita, Mas'ud ya kalli agogo ya saki tsaki. Maruf ne ya kama hannun ƙanwar tasa ya miƙar da ita tsaye ya kai ta wajen Mami. Kanta ta ɗora saman cinyar Mami tana ci gaba da kukanta. Yi shiru Aimana, daina kuka mu yi magana kin ji? Na sani, na san abin da kike ji, please daina dan Allah. Ma na yi shiru kike cewa fa, katin ɗaurin auren Almustapha na gani, yanzu Murja ta bani shi a ƙofar gida har tana gaya min maganganu marasa daɗi. Naji, daina, ki manta da shi kin ji. Ma dama daina zuwan da Mustapha yayi fasa aure na yayi shine kuka ƙi faɗa min gaskiya, kuke faɗa min ya koma Jordan, ashe yana ƙasar nan. Ma me na yi wa Almustapha yau da rena har haka? Baki masa komai ba Aimana, lamari ne ya canja. An me ke faɗin haka wacce ta shigo falon yanzun nan fuskar ta cunkushe da damuwa. A ƙasa ta zauna tare da wurgar da makullin motarta da handbag ɗinta. Hawaye ya fara zuba daga idanuwanta tana kuka sosai. Anti yaya zan yi? Ina zan saka rayuwata yanzu? Ya zan yi a fasa auren nan? Amarya ta cuce ni wallahi, na san ba haka ta bar Mustapha ba, har ni mai sunan manya zai kalla ya ce min na yi dukkan abin da zai yi amma ba zai fasa auren Sumayya ba. Rushewa ta kuma yi da kuka tare da haɗa kanta da jikin kujera. Saudat, ya kike so na yi ne? Ina kuke so na saka raina? Kuka yana maganin matsala ne? Baya maganin komai. Ke kuka, ai mana kuka, da me kuke so na ji? Ku bar na ji da kaina don girman Allah. Kuka ba shi zai yi magani ba, gaba ɗaya ku manta da komai ku yi addu'a. Ke ai mana bar wannan kukan ko na ɓallaki. Haba mana, dukkin bikin tasar mana da hankali saboda Mustapha ya fasa aurenki. Mustapha shine autan maza. A fusace ai mana ta miƙe ta wuce ɗakinta, gado ta faɗa ta ci gaba da kukanta san ranta. A nan barci awon gaba da ita mai cike da mafarkan Almustapha. A can gidan amarya kuwa, Murjana ku kula da abubuwan nan sosai, bana so a samu matsala. Ki saka su ƙarƙashin gadon nan idan kun gama jera komai. Ki kula sosai kada su Hajiya Luba su gani. Kin san dai wahalar da muka sha kafin a juyo da hankalin Almustapha kan Sumayya. Na sani mama, na fa san komai kuma zan kula da komai insha Allah, babu abin da zai faru. Idan na bari aka ga wannan layin, ai ban cika jinin ki ba mama. Yauwa gudaliyata, na sani, na kuma yarda da ke, shi yasa na sako ki a cikin wannan tafiyar. Banda ma auren ku ya haramta da Mustapha, ai da ba shi da mata sai ke. Sumayya ta haɗe rai tana hararar amarya. Kai amarya, ni ma fa zan iya. Dariya kawai mama ta yi ta miƙe ta fita can falo inda ƴan uwanta suke shirin tafiya gidan Mustapha yi wa Sumayya jere. Sai da suka fito tsakar gida da gayya amarya ta saki guda ta fara rawa tana waƙe-waƙenta. Ammi mahaifiyar Almustapha da ke ɗakinta tana jiyo gudar amarya, ranta ya kuma ɓaci, zuciyarta ta yi wani irin ƙunci, hawaye suka ziraro daga idaniyarta kamar ta share, amma zuciyar ta ɗebe ta ta fito a fusace. Tana gab da fita daga ɗakinta.
Ahmad ɗanta na biyun da ke tsaye a falon yana zagaye ya ce, "Ammi, dan Allah kar ki kula ta, ki barta da halinta, neman abokin yi take yi fa, a tafi da ke a baki ana faɗin baki da kirki, wasu ma su ce bakin ciki kike yi da auren ɗan naki." Ahmad, na bari fa kace, in tsaya ina kallo ana ci min kashi akan ɗana, ɗan da na tsugunna na haife shi, amma a rinka gadara ana faɗa min magana, dama ba farin ciki nake da wannan auren ba, ya je ya yaudari 'yar yayata. Sannan a ce na yi farin ciki da nasa zaɓin, Mustapha zai gani in ki daure kar ki wa yaya baki Ammi, ki manta da komai ki yi addu'a. Na gama miki shirin barin gidan nan ku tafi Saudiya ku yi umara ke da Aimana, ku roƙi Allah akan wannan al'amarin, na tabbatar wannan aikin sihiri ne. Ki ga fa irin soyayyar da ke tsakanin Aimana da Mustapha, amma yanzu ko maganar ta baya so a yi masa. Ahmad, sai ma kaga Aimana yau ta bani tausayi, sai yau ta ji labarin auren nan fa, baka ga yadda hankalinta ya tashi ba, har na baro gidan tana barci. Na san za a yi haka, shi yasa Alhaji Mansur ya ce kar a sanar mata. Na ji daɗi ma da ya kasance yana gari hakan ta faru, ya ce Abuja zai wuce da ita. Ammi bata tanka ba ta koma ciki. Duk da har lokacin tana jiyo maganganun amarya tana ta sakin habaice-habaice. Alhaji Kamal tsaye yake a ɗakin sa ya kasa zaune ya kasa tsaye. Kallon ƙanin nasa kawai yake yi yanda yake ta zuba alawa da biskit da goro a cikin babban kwali. A fusace Alhaji Kamal yake magana, "Sadiq, ni za ku tozarta? Na ce babu hannuna a ɗaurin auren nan, amma ka shige gaba kuna son janyo matsala tsakanina da amini na ko? Da wacce fuskar zan kalli Prof wanda muka gama tsaye da ranar auren Mustapha da Aimana da shi? Da fuskar da ka je ka nema masa auren Mustapha mana. Shi ne ya zo ya ce maka yana son Aimana, yanzu kuma ya dawo ya ce yana son Sumayya. To menene a ciki? Za a yi masa auren dole ne? Namiji ne fa shi, ka bawa Alhaji Faruk haƙuri kawai, yarinya kuma ta nemi wani. Allah bai sa Mustapha mijinta ba ne." Alhaji Sadiq yana gama faɗin haka ya fice da goransa da alawarsa a kwali ba tare da ya kalli inda Alhaji Kamal yake ba. Aimana kam ko bayan da ta tashi daga barci, alwala ta yi ta gabatar da sallar la'asar da aka yi ta tana barci. Addu'o'i ta yi sosai, sannan ta fito babban falon gidan. Shiru babu kowa sai fanka da TV da ke kunne suna ta faman aiki. Shiru ta yi ta zira wa tibin idanu tana kallo. A zahiri zaka ce kallon take yi, amma a baɗini tunani take irin soyayyar da suka yi da Almustapha. Alhaji Faruk Mai Naira haifaffen garin Kano ne a ƙaramar hukumar Ɗanbatta, wani ƙaramin ƙauye da ke ƙarƙashin Ɗanbatta Local Government. Mahaifin Alhaji Faruk Bafulatani ne, yana da arzikin shanu, kaji, akuyoyi da tumakai. Faruk shine ɗansa guda ɗaya tak da ya haifa, hakan ya sa ba ƙaramin so yake wa Faruk ba. Birni ya kawo shi, a nan ya yi karatun sakandare, bayan ya kammala ya tafi ABU Zaria, a can ne ya yi digiri ɗinsa ya yi masters ɗinsa, ya dawo cikin garin Kano da zama. Kasuwanci ya fara yi kafin daga baya ya fara koyarwa a Jami'ar Bayero da ke cikin garin Kano. Ya haɗu da matarsa Hajiya Aisha a nan garin Kano, suka yi aure shekara guda ta haifo ɗanta namiji. Ranar suna aka saka masa suna Mansur. Aisha irin matan nan ne masu haihuwa duk shekara. Hakan ya sa kafin shekaru 6 da aurensu ta haifo yaranta maza guda biyar cif. Mansur ne babba, sai Munir, Mas'ud da Mus'ab da kuma Ma'aruf. Daga nan ta tsaida haihuwa ta koma karatu, ta zama cikakkiyar likitar mata, tana aiki a asibitin Nasarawa. Bayan wani lokaci ta haifo kyakkyawar diyarta 'yar budurwa, yarinyar ta sha gata wajen yayyinta maza, ba ma kamar Mus'ab wanda ya ɗauki san duniya ya ɗora wa bebin, wadda tun ranar da aka haife ta ya Mansur da ke ajin ƙarshe a makarantar sakandare ya sa mata suna Ummu Aimana, suke kiranta da Aimana. Alhaji Faruk yana da babban aboki Kamal, wanda suka yi ABU Zaria tare, babban abokinsa ne kuma amini, tare aka yi bikinsa da Faruk, ya auri Asiya, haihuwar ta biyu duka mata. A nan gidan Faruk Alhaji Kamal ya ga kanwar Aisha Saudat, ba ɓata lokaci aka yi auren su ta tare a gidansa inda yake zaune da matarsa. Asiya da Saudat zama suke yi na amana, baka jin kansu. Wata tara Saudat ta haifo santalelan ɗanta namiji, aka sanya masa suna Mustapha. Bayan wani lokaci Alhaji Kamal na zaune da matansa da kuma yaransa guda shida. Asiya da Saudat zama suke na amana, baya jin kansu, a tsakaninsu baka bambance wancan ne dan wancan. Gaba ɗaya yaran nasu ɗaya suka ɗauke su, suna kiran Asiya da Momi, Saudat kuma Ammi. Wata rana Alhaji Kamal sun je taro Katsina, inda Alhaji Faruk a nan ya ga Naja. Bayan wasu satuttuka aka ɗaura aurensa da ita, ya kawo ta cikin gidansa, ya haɗe ta da matansa. Daga farko zaman nasu abin ban sha'awa, daga baya ne kuma Naja ta fito da wasu halaye na rashin mutunci, ba ta raga wa kowa a cikinsu. Hakan yasa suka tattara suka aje ta gefe suka rungumi yaransu. Mustapha yana kammala sakandare ɗinsa, ƙanin babansa Alhaji Sadiq ya tafi da shi Jordan inda yake aiki. A can yayi karatunsa na gaba da sakandare har ya fara aikin banki, har sannan kuma bai dawo Najeriya ba, yana can sai dai waya. Sosai suke zumunci da yaran gidan Alhaji Faruk waɗanda suka dunkule suka zama zuri'a guda. Mas'ud da Mustapha sa'anni ne kuma abokai, komai nasu tare. Sakandare ɗaya suka yi, ko da Mustapha ya koma Jordan abotarsu bata rabu ba.
Kullum suna tare a waya. Aimana ta taso cikin yayyinta masu matuƙar ƙaunarta, kowa burinsa ya kyautata mata. Gata suke bata ta ko'ina, sai dai gatan da suke nuna mata bai sa sun bari ta sangarce ba. Daga ta yi ba daidai ba za su sa ta a gaba su yi mata faɗa da nasiha har zuwa lokacin da ta girma ta zama 'yan mata. Sai ya zamana komai suka samu na Aimana ne, ba ma kamar Yaya Mansur wanda ya zama babban mutum ya fara aiki a wani gidan talabishin da ke nan garin Kano. Albashinsa na farko Aimana ya kashe wasu. Sai da Alhaji Faruk da suke kira da Dadi ya yi masa faɗa tare da nuna masa ya tattala kuɗinsa ya samu ya sai fili ya gina kafin ya fara neman aure. Ko ina Aimana za ta je ya Mus'ab ke kaita, kasancewar duka yayin nata suna da motocin hawa. Yau Aimana tun safe take ɗauki za ta je gidan Yaya Mansur wanda aka yi bikinsa watanni 3 da suka gabata. Bai taɓa zuwa gidan ba, matar Yaya Mansur tana yawan kiranta yaushe za ta zo ta kawo musu ziyara. In ta ce za ta je sai Mus'ab ya ce ba za ta je ba. Yaya Munir ne yau ya yi mata alƙawarin ta shirya zai kai ta. Ɗoki take sosai, tana dawowa daga makaranta ta yi wanka ta shirya, sai dai har la'asar yayan nata bai dawo daga kasuwa ba. Duk ta bi ta damu, ta samu ma a ɗakinta bayan ta gaida ta tace ma yayan Munir har yanzu bai dawo ba, kuma yayi min alƙawarin zai kai ni gidan ya Mansur. Na ji shi shiru, ki kira min shi a wayar ki mana. Ma bata ce komai ba, ta zaro 1000 sabuwa a cikin jakarta ta bawa Aimana. Gashi nan shi ya ce na baki ba zai dawo da wuri ba. An kawo kaya yana sto yana saukewa. Idan ya taso zai kira anti Umman sai ki fito titi ku haɗu. Da ɗokinta ta karɓi kuɗin tana tsallen murna ta fita tana faɗin ma sai na dawo. Ma murmushi ta yi tare da faɗin Allah ya kiyaye hanya. Aimana ta jima a bakin titi tana jiran abin hawa amma bata samu ba saboda wahalar abin hawa da ake fama da shi a wannan lokacin. Har ta fara shirin komawa gida tana ƙoƙarin tsallaka titi mota ta faka a gabanta. Murmushi ta yi da sauri ta ƙarasa wajen motar ta buɗe murfin motar ɓangaren mai zaman banza. Ta juyo tana murna, ya Mus'ab ina za ka? Na jima a nan ina jira. Wanda ta gani zaune ne a wajen mai tuƙin yasa ta yi saurin katse magana take yi tana zaro idanu. Cike da tashin hankali ta soma magana. Afuwan malam, na shigo maka mota kai tsaye, na yi zaton motar yaya Mus'ab ce. Daure fuska wanda ke zaune a wajen tuƙin yayi, yana ci gaba da tuƙinsa cikin kwanciyar hankali da ƙwarewa. Malam magana fa nake ka ajiye ni. Na aje ki, waye ce ki shigo mota ta? Kin shigo kenan, dama ina neman kan mutane. Ƙungiyar mu sun buƙaci kan mace. Daga nan wajen yanka zan kai ki, a bani kan na wurgar da gangar jikinki ko na bawa kare na ya cinye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka taimaka ka ajiye ni. Siyaya Munir za su yi kuka sosai dan suna so na. Wayarsa ce ta yi ƙara ya ɗaga kiran yana dariya. Bata ji abin da aka ce ba a wayar, amma abin da ya ce ya sa ta buɗe baki. Eh ina hanya, ga nan na ɗauko ta, nan zan kawo ta wajen yanka a gyara wuƙaƙen nan. A tsorace ta soma ƙoƙarin buɗe murfin motar, amma motar ta ƙi buɗuwa. Hannayenta ta haɗa waje ɗaya alamar roƙo. Dan Allah bawan Allah ka buɗe min na fita, wallahi na tuba, ba zan sake shiga motar kowa ba. Ka taimaka ka ji tausayi na in koma gida. In na koma ba zan sake fitowa ba, ko makaranta na daina zuwa. Limshe idanu yayi tare da buɗe su tarwai akan fuskarta. A zahiri fuskarsa turbune take babu alamar fara'a, amma a baɗini dariya ce fal a cikin ransa. Ganin yadda gaba ɗaya hankalinta ya tashi, alamun tsoro ƙarara sun bayyana a gare ta. In sauke ki, in sauke ki kika ce fa, na rantse ba zan sauke ki ba sai mun je inda muka nufa. Kuka ta saki tare da ɗora hannunta a ka tana karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsabar kiɗimewa da tsoratan da ta yi har bata san an ƙaraso gidan Yaya Mansur ba. Ganin an buɗe murfin motar yasa ta fita da sauri tana waige-waige. Motar Yaya Mansur ta hango a harabar gidan, ita ta tabbatar mata da tabbas gidan Yaya ne. Da gudu ta kwasa ciki kamar za ta tashi sama, ta faɗa falon gidan babu ko sallama. Inna lillahi, anti Ummi ɓoye ni, a ina zan ɓuya, ɗan yankan kai ne ya sato ni. Anti Ummi dariya take sosai ganin yadda duk ta firgita ta fita a hayyacinta. Zo nan auta, ba faɗan yankan kai ba ne, Mustapha ne faɗan Ammi, baki gane shi ba. Wata ajiyar zuciya ta sauke ta yi sauran zama saman kujera, ta ci gaba da ajiyar zuciya har sanda Yaya Mansur suka shigo tare da Mustapha. Aimana ta ɗaga kai tana kallon Mustapha da anti ta ce mata ɗan Ammi ne, in bata manta ba, ai ta san Al-Mustapha babban yaron Ammi ne, wani dogo fari mai jiki, ya za a yi a ce wannan shine? Wannan kakkauran mai murɗaɗɗen jiki, ai shine Mustapha, sam hakan ba za ta yiwu ba. Ita dai bata yarda ba, jefi jefi tana yawan kallon Mustapha, wanda shi ma ita yake yawan kallo, idan sun haɗa idanu sai ya sakar mata murmushi. Ita ko hararsa take ta ɗauke kai, har zuwa lokacin da ya Munir ya zo ɗaukar ta suka koma gida. Wasa-wasa sai ga zazzafar soyayya ta shiga tsakanin Mustapha da Aimana, wata iriyar soyayya mai zafi, ko yaushe suna tare a gidan ma, har ta kai ga manya sun shiga ciki, kowa ya yi murna da wannan haɗi. Aimana tana gama secondary school, Mustapha ya biya mata ta yi JAMB ɗinta.
Kuma ta yi kyau sosai, hakan yasa ta samu gurbin karatu a Jami'ar Bayero. Ta mai da hankalinta sosai kan karatunta, musamman da ya kasance Mustapha a lokacin ya koma Jordan. Sun yi nisa da juna, amma ko da yaushe suna tare a waya, suna kashe juna da kalamai masu daɗi da sanya shauƙi. Ko yaushe suna bege da mararin ganin juna da son kasancewa tare ƙarƙashin inuwar aure. Mustapha gaba ɗaya a zaman Jordan ya ishe shi, hakan yasa ya tattaro ya dawo Kano gaba ɗaya da aikinsa. Kusancin da suka samu ya sa soyayyarsu ta ƙara ƙarfi, hakan ya sa iyayensu suka tsaida lokacin aure. Kwatsam cikin hakan Mustapha gaba ɗaya ya ɗauke wuta daga zuwa wajen Aimana. Hakan ba ƙaramin tada hankalinta ya yi ba, ta damu sosai, kowarsa ta daina shiga. Ta tambayi ma ina Mustapha, ta ce mata ya koma Jordan, aikin gaggawa ya sa aka kira shi, shi ne ya sa tafiyar babu shiri. Aimana ta yi nisa sosai a tunani, har bata ji maganar da ma ke mata ba. Ma cike da damuwa ta zauna kusa da Aimana ta ce, "Aimana, don Allah ki daina damuwar nan, ki sa a ranki dama Mustapha ba mijinki ba ne, ki mai da hankalinki kan karatunki. Kin ga kina final year ne, namiji ƙudan zuma ne, ki manta da damuwarsa, ki dubi gobanki, ki manta da jiyanki, kin ji?" Ma, shikenan mun rabu da Mustapha kenan, ba zan aure shi ba. Ki lallake min shiru, waya kanki aka fara haka ne zaki tsaya kina yi wa mutane kuka? Mus'ab ke faɗin haka a hasale kamar ya kai mata duka. Kuma ki zama cikin shiri, gobe za ku bi jirgin ƙarfe 10 ke da Ammi zuwa Saudiya. Mama amarya shagalin biki take sosai a gidan, daga ita sai ƙawayenta da 'yan uwanta da suka zo daga Katsina. Ango sai nan nan yake da amarya Sumayya, wacce yake jin duk duniya ba sama da ita. Gaba ɗaya gidan nan babu wani shaƙiƙin Mustapha, kowa ya kama gabansa. A cewar su ba za su tsaya su ga kayan takaici ba. Yayyinsa mata na gidan aure kuwa fatan alkhairi suka yi tare da cewar ba za su zo ba. Ahmad da Shahid kannansa babu wanda ya je wajen ɗaurin auren. Gaba ɗaya kowa haushin Mustapha yake ji. Mama ce kaɗai ke tausaya masa, kusan ita ce kan komai nasa na bikin. Da daddare ƙarfe 8 aka kai amarya gidanta da ke nan jikin gidan su Mustapha ɗin. Alhaji Kamal ne ya bashi gidan tun lokacin da ya dawo Kano da zama. Aimana mai da hankalinta ta yi sosai wajen addu'a da roƙon Allah ya cire mata son Almustapha, ya yi mata zaɓin alkhairi. Sosai take jin haushin Musti yanda ya yaudare ta ya je ya samu wata ya aura. Ta kullace shi sosai a zuciyarta, sosai take jin haushin maza da tsanarsa a zuciyarta, a ganin ta duk halayyarsa ɗaya. Satin su biyu a Saudiya suka dawo Najeriya, a Abuja jirgi ya sauke su. Yayin Mansur da ke zaune a can da iyalansa shine ya je ya ɗauko su daga filin jirgi. Washe gari Ammi ta bi jirgi zuwa Kano, Aimana kuma yaya Mansur ya hana ta komawa. A ganinsa idan ta zauna a nan za ta ƙara samun nutsuwa. Tana jin daɗin zama da Anti Ummi da yaranta maza guda biyu. Kullum tana cikin ɗaki, ba ta da wani sakewa a gidan nan, musamman yadda su Anti Ummi suke shan soyayyarsa a gaban kowa. Har yanzu bata koma normal ba, wani iri take ji. Sam jiki da zuciyarta sun kasa sabawa da rashin Mustapha. Takan yi kuka sosai, tana yawan kiran lambarsa amma ba ta shiga. Ta yi kuka, ta yi addu'a har ta gaji. Yau tana zaune a ɗaki, karatun Ƙur'ani take yi a wayarta. Ƙarar buɗe ƙofar da ta ji yasa ta yi saurin ɗago daradaran idanuwanta tana kallon ƙofar don ganin mai shigowa. Anti Ummi ce shirye cikin doguwar rigar atamfa, mayafinta a hannu. Ta ce, "Sannu amaryar ɗaka, kin dai kasa daina tunanin Mustapha ko? Anti, kin riga da kin san komai. Kin san irin soyayyar da nake wa Musti, irin ta ba lokaci ɗaya take fita a zuciya ba. Ina jin soyayyar Musti ita za ta kai ni kushewa ta." Anti Ummi cike da tausayawa ta zauna kusa da Aimana. Tabbas kamar yadda ta faɗa ne, ta san komai, ta san zazzafar soyayyarsa da ke tsakanin Mustapha da Aimana. Ba ta misali ba ce, soyayya ce mai cike da ƙauna da aminci. Dole idan ɗaya ya rasa ɗaya, manta shi zai yi wahala. Ba taɓa zaton akwai wani abu da zai sa Mustapha ya juya wa Aimana baya ba, ya je can ya auri wata. Tabbas da walakin wai goro a miya da wata a ƙasa. Ba haka nan Mustapha zai guji Aimana ba. Ita ce ne ta fara zargin akwai sa hannun amarya matar Alhaji Kamal a cikin al'amarin. Ta ce, "Ki yi haƙuri Aimana, yanzu tashi ki raka ne na yi wasu Zayyat siyayya, gobe Monday za su koma makaranta. Mu yi sauri mu dawo kafin su dawo daga Islamiyya. Zaid zai ce zai bi mu, kin san bai da daɗin tafiya. Anti, da kin yi tafiyar ki idan suka dawo gidan babu kowa ba za su ji daɗi ba, kin ga Lina ba ta nan." Ba zan tafin ba, da ke za mu je, dukkin bikin mai da kanki matar ɗaka. Mustapha bai kyauta mana ba da ya canza mana Aimanar mu daga rigimammiya mai yawan fara'a zuwa wannan mai taurin kai. Oya, maza maza ki tashi ki shirya mu fita, na baki minti 2. Aimana ba dan taso ba, ta shirya cikin doguwar rigar baya, sannan ta saka glass a idanunta wanda ya zame mata jiki. Kusan ko da yaushe ka ganta tana sanye da shi a idanuwanta. Ba ƙaramin kyawu yake mata ba. Anti Ummi da ta sake dawowa ɗakin jin shiru Aimana bata fito ba, sak ta yi tare da faɗin, "Wow my Aima, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Aunty, please ki daina faɗan sunan nan Aima. Ban saba ba, daga bakinsa kaɗai nake son jin sunan nan. Faɗin sunan nan yana da tada min mikin da yake cikin zuciyata. Aimana ta faɗi hakan muryar ta na rawa kamar za ta fashe da kuka. Okay, ba zan sake faɗan sunar ba, a yi min afuwa, kar a yi kukan nan kin ji ya ɓata mana wannan special kwalliyar. Allah ya sa mu samu wanda zai biya kuɗin kwalliyar nan. Murmushi kurum Aimana ta yi ta zira flat shoe ɗinta ta fice zuwa wajen ajiye motoci na gidan. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.